A jiya mun gabatar muku bayani game da Hajja Fanta Sangare, wacce a ganta tana sallah akan ruwa da sunan karama. Mun bayyana muku kuma yadda wani matashi ya tona mata asiri cewa tana saka katako ne. A ɗazu wani ɗan uwa turo mun wani kilif na bidiyo, ya ce ga gurin da su Hajja Fanta Sangare suke koyo irin waɗannan dabarun nan. Daga bisani mun ji labarin cewa hukumar 'yan sanda ta ƙasar Gini ta kama Fanta Sangare bisa tuhumarta da janyo abin da ya janyo kace na ce a cikin al'umma. Bayan wannan batu na Fanta Sangare, yana ɗaya daga abin da ya ɗauki hankali wani ƙalubale da aka fito da shi a social media, cewa ana ƙalubalantar Malam Lawan Abubakar da ya fito ya nuna bidiyoyin da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke wata kabarbara ko kuma suke kiran kabarbara, idan ba haka ba za a gurfanar da shi a kotu. Duk da yake ba a san takamaiman waye mai rubutun ba, ba kuma a ji magana daga tabbatacciyar ƙungiya ta ɗariƙar Tijjaniya ba, amma kuma hakan ya ɗauki hankali inda aka yi ta fito da bidiyoyi ana nuna wasu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna sa kabari a gaba ko kuma suna furta wasu kalmomi wanda hakikaninsu bautar wani Allah ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya jama'a, ku duba abin da wanga bawan Allah ya zo yake yi jikin foton Shehu Ibrahim da Shehu Sharubutu da Shehu Zayim harkatar Tijaniya. Don Allah, don na aya ko hadisi ko na Allah ya karantar da wanga abu, wangan ganga shirka ne karara, wanga ba addini ba ne wallahi lazim. Wangan ganga akida wallahi gurbacicin akida ne. Duba mutum ka zo kana ka durkusa, ibin ma wanga ma ba picture ba ne, wanga drawing ne. Ka je ka duba maganganun malumma kan drawing, ka zo kana wangan ga bauta kenan kake musu. Kuma wallahi wangan gangan ga shirka ne, wanga ya zama ka mai da su kamar wasu gunki ne kake bautan su. Allah ya kiyaye.
يا شيخي أحمد بن محمد التجاني إن
Yake cewa, ya shehinmu Ahmadu Tijjani, mun sanya dukkan bukatunmu a hannunka, abin da muka faɗi da harshenmu da abin da muka ƙudurce a cikin zukatanmu da dukkan abin da muka rubuta da alƙalaminmu, matuƙar babu saɓon Allah a ciki, duka mun danka a hannunka. Shehu Tijjani, muna gabatar maka da buƙatun 'yan uwanmu waɗanda muka wakilce su muke magana da yawunsu baki ɗaya. Ya shehin mu Tijjani, duka mun sanya buƙatunsu a hannunka, ka tabbatar mana da lamuni ka ƙarfa.
إني قد وضعت نفسي ووالدي وأبنائي وأشقائي وشقيقاتي وجميع الذين أخذوا عني وجددوا عني وضعت
Na danka amanar iyayena da dangina da 'ya'yana a hannunka har sai ka miƙa su ga manzon Allah kakanka aljanna.
يا شيخي أحمد التجاني اضمن لنا تحقيق جميع مطالبنا ضمانا
Ya shehin mu Tijjani, ka lamunce mana biyan buƙatanmu, lamuncewa wacce aka ƙarfafa.
الناس عندهم.
Shehu Ibrahim Inyass, kai ne farko na, Shehu Ibrahim Inyass, kai ne ƙarshe na. Allah, Allah, Allah.
إبراهيم أنت أولي، إبراهيم أنت آخري، الله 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 لا إله إلا الله. إبراهيم أنت دنياتي.
Ibrahim, kai ne duniyata, Ibrahim kuma kai ne lahirata. Allah, Allah, Allah.
إبراهيم أنت باطني، إبراهيم أنت
Ibrahim, kai ne baɗinina, Ibrahim, kai ne zahirina. Allah, Allah, Allah.
إبراهيم أنت صفوتي، إبراهيم أنت صورتي، الله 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 لا إله إلا الله. إبراهيم أنت قبلتي.
Shehu Ibrahim Inyass, kai ne alƙiblata, Shehu Ibrahim Inyass, kai ne ka'abata.
Duk lokacin da muka yi nishaɗi ba mu ba a dan mu ba, ba dan mu ba, ba dan mu ba. Shehu, ba komai muke buƙata ku mallaka mana kan ku ba mu soyayya ku. Shehu, kan ku muke nema, ku ba mu kanku. Shehu, ba dan mu ba. Shehu, masu neman makaranta Allah, Shehu, ku ba su. Masu neman makaranta, Shehu, ku ba su. Alhamin manzon Allah, Shehu, ba dan mu ba, dan darajar Allah, dan girman Allah, dan soyayya ku da Allah, dan kusancin ku da Allah. Shehu, ku ba mu abin da muke so. Shehu, ba dan mu ba, dan
Barhamu, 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 ya da Abdullahi. An ayyatu sallabi barhamu. Don ka an kayo duniya, don ka an kayo lahira. La ilaha illallah.
Kai ne da mabuɗin shiga aljanna, Shehu ya muka kai mu. La ilaha illallah, kai ga Shehu Tijani.
Mai girma Alhaji Ismail Muhammad Magajin Rafin Gobir ya same ni a waya, Allah ya ƙara masa lafiya kuma Allah ya ƙara wa masarautar Gobir albarka. Ya mun karatu mai tsawo akan tarihin Bawa Jangwarzo, wanda shi ma Profesa Ɗan Masani ya sanar da ni wasu abubuwa masu mahimmanci. Daga cikin abubuwan shine a tarihin Shehu Ɗan Fodiyo gabaki ɗaya Bawa Jangwarzo bai yi faɗa da Shehu ba, balma ɗaure masa gindi yayi ya taimake shi wajen ya yaɗa da'awa. Wanda Magajin Rafi a jiya yake karata da wani abu na ilimi cewa ai lokacin da Shehu ma ya bayyana, shi Bawa Jangwarzo shi ya haɗa Shehu da wani ɗa daga cikin ‘'ya'yansa, ‘'ya'yan ‘'yan uwansa, ya ce ka rinka tafiya wa'azi da wannan, yana riƙe maka jaka, yana riƙe maka jaka, dan duk inda aka ganka kai ba ɗan sarauta ba ne, amma a ganka ga ɗan sarki a tare da kai, to wannan ai zai sa da'awarka za ta karɓi kuma mutane za su san wannan abu ne wanda gwamnati ta yarda da shi. To kaga wannan abu ne na alkhairi na albarka wanda wannan bawan Allah ya samu shaida da shi kuma littattafan tarihi suka rubuta. Abu na biyu na daga cikin abubuwansa na alkhairi wanda aka sanar ni, yana na farko dai malami ne, kamar yadda kuka sani galibin sarakunan ƙasar Hausa a da can ai malamai ne, sarakuna ne, limamai, alƙalai. To da haka shi Malam Muhammadu, Malam Umaru kai dan Muhammadu Akal shine Bawa Jangwarzo, makarancin Alƙur'ani ne, har ma a cikin ɗalibansa akwai wanda ya rubuta Alƙur'ani, mana alaramma kenan. Har ma yanzu a tarihin daular Gobir akwai wani Alƙur'ani na wannan ɗalibin nasa wanda yake wani gari, an gaya min sunan garin, wanda in ma ka je ka tambaya za a kai ka har inda wannan abun yake. To kaga wannan ma yana daɗa tsarkake shi, Allah ya ji kansa da rahama daga wancan yarfe. Abu na uku shine irin yadda Shehu Ɗan Fodiyo duk lokacin da ya kawo buƙatu na taimakon da'awa ko wani abu yana taimaka masa da shi. Mutum ne wanda yake ya samu kyakkyawar shaida daidai gwargwado. Daga cikin abin da aka ce wanda na samu daga waɗannan bayin Allah guda biyu, akwai wani lokaci da Shehu ya so ya gwada shi irin yadda ya gan shi mai kaffa kaffa mai haba haba. Sai Shehu yake ce masa, da Allah ina so Allah ya taimaki sarki a bani hus. Kun san me hus? Bahaushe yakan ce ba hus ba as. To me hus ɗin? Suka ce hus shine dattin aljihu. Shi dattin aljihu ba kowa yake damuwa da shi ba, amma shi saboda kaffa kaffansa hatta dattin aljihunsa tarawa yake. Da aka ya ce Shehu ya ce da shi, Allah ya taimaki sarki ina son a bani hus. An ce wannan hus ɗin sai da ya fito da Shehu buhu 10 na hus. Gobirawa ana zolayarsu, ana yi musu ba'a da suna cin wani nau'in ganye mai kama da tafasa. To shi wannan ganyen suka ce asalinsa daga Bawa Jangwarzo ya samo asali. Shine wata rana ya taɓa zama da malaminsa, wanda za ku ga manyan sarakuna masu albarka duk da su kansu malamai ne, amma a fadar su ba a rasa malamai tun zamanin sahabbai. Sayyidina Umar malami ne, amma duk 'yan fadarsa ne mahaddatan Qur'ani ne. An tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, dan koda sarki zai dan yi mantuwa to wani malamin sai ya tayar da shi. To shi Bawa Jangwarzo Allah ya ji kansa da rahama, wata rana ya taɓa tambayar ɗaya daga cikin malamansa, yace Allah ya gafata malam, ni kan ina tsoron wutar jahannama, dan Allah me zaka bani shawara wanda zan daɗa nisantar wutar jahannama, Allah ya mun tsari da ita. Sai ya ce Allah ya taimaki sarki a dimanci cin halal. An ce tun daga wannan lokacin ba a kawo masa abinci ya siya ko ya ci daga waje. Daga nan ne ya samar wa kansa cin wannan irin ganyen. Sannan kuma duk dabbar da shi Bawa Jangwarzo zai ci, shi da kansa yake kiwata kayansa. Idan sallah ta zo ko za a yi suna a gidansa ko wani abu, bai yadda ba a je a siyo masa rago daga wani waje, nasa yake ci, duk dan tsantsenin a ci mai halal. Wanda ya tabbata a hadisin Jabir, duk da malamai suna da maganganu a wasu ruwayoyi na hadisin, manzo Allah ya ce duk mutumin da yake so ya addu'a Allah ya karɓa, to ya kiyaye abin da zai shiga cikinsa, ya zama kana cin halal, yana sanya ka zama mai kaifin addu'a in kai Allah ya karɓa.
Domin yana daga cikin dalilin da ke hana a karɓi addu'a ka ya zama abin da kake ci haramun ne. Fa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuzziya bil haram, sai a ce fa anna yustajaba lahu. To sannan yana daga cikin abin da zai nuna maka tsarkin wannan bawa Allah daga dukkan wa'ancan abubuwa da aka samu na kusakuran tarihi, shine kasantuwar kyakkyawar alaƙarsa da Shehu ɗin. Inda yana tsafi, Shehu ba zai zauna da shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, da yawa daga cikin zuri'arsa an samu zakakurai jarumai kuma waɗanda suke akan turba ta sunna tun daga zamanin Shehu har kawo yanzu. Dan yanzu labarin da ake gaya min, zuri'arsa suna nan a ƙasar Damagaram, a wani yanki na wani gari da na manta sunan garin, amma dai kusan su suke alƙalanci ma a garin baki ɗaya. Sannan daga cikin manya-manyan masallatanmu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan ƙasa mai albarka ta mu ta Najeriya, akwai waɗanda sunansa ne ma. Ina jin akwai wani masallaci ko a garin Sokoto ko a wata shiya ko wani yanki dai daga cikin yankin Sokoto ko Kebbi, wanda sunan masallacin ma Bawa Jangwarzo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da mu a sunnarsa, duk lokacin da ka faɗi wani abu na kuskure akan mutum, to a madadin haka sai ka roƙa masa gafara Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Abu Huraira ya rawaito, hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, yace ya Allah, duk wanda na zaga ko na gaya masa wata maganar da ba daidai take ba a tattare da shi, to kamar yadda wannan abin ya zamo jin kai a gare shi, kamar yadda wannan abin ya zamo ɗaukakar matsayi a gare shi. Wannan bawa Allah muna roƙa masa da sunayenka tsarkaka da sifofinka kyawawa, Allah maɗaukakin sarki ka sa shi aljannar firdausi. Allah maɗaukakin sarki ka yafe mana kurakuranmu, shi ma ka yafe masa nasa. Zuriyarsa Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mata albarka. Allah maɗaukakin sarki kullun karka banmu da kanmu, karka banmu da dabarunmu, Allah ka iya mana da iyawarka. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana cewa duk lokacin da ya gama magana, duk abin da nayi na daidai daga Allah ne, amma duk abin da nayi na kuskure daga ni ne kuma daga shedan ne. Allah madaukakin sarki kuma kubutacce ne daga haka. Umar dan Khattab yana faɗa, Allah madaukakin sarki ka ji kan mutumin da ya nuna min kuskure na har na faɗaka na gane. Allah, waɗannan bayi da suka faɗakar da mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu mir'atun li akhihi, shi mumini madubin dan uwansa ne. Abinda ake nufi da wannan shine mudubi shi kake kallo kaga inda kai daidai dan ka tabbatar, inda kuma kai ba daidai ba sai ka yi me, sai ka gyara. To haka mumini yake ga dan uwansa mumini. Zagi da la'anta da tsinuwa ba ta gyara al'umma. Amma na yi ba daidai ba, gaya min abin da na yi ba daidai ba, ni kuma dole na in karɓa in gyara. Nayi daidai ba dabara ta bace, domin ɗan adam asali bai isa ya daidai ba in ba dan dacen Ubangiji ba. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah madaukakin sarki ka ji kan sarakunan mu masu albarka. Allah, hidimar da suka yi wa addini, Allah madaukakin sarki ka sa ta zamo sandan tsira a gare su. Allah madaukakin sarki ka haɗa kan al'ummar mu ta musulunci akan abin da kake so ka yarda da shi. Abu na ƙarshe da zan cika muku da shi na abin da na ji na bajintar wannan bawan Allah, shi ya kashe yaƙe-yaƙe na ƙasar Hausa a lokacin mulkinsa. Irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kashe a tarihi yaƙe-yaƙen ƙasashen Larabawa. To lokacin da Malam Bawa Jangwarzo ya zama sarki a daular Gobir, shi ya kira dukkanin sarakunansa, ya ce daga yau yaƙe-yaƙen da ake yi, a ce an yi yaƙi da Sokoto da kaza, da Katsina da kaza, da Kano da kaza, an daina, an ƙare. To kaga ko wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah madaukakin sarki ya tsare jinin al'ummar musulmi da wannan bawa Allah. Allah madaukakin sarki ka ji kansa, kai masa rahama, ka haɗa mu da su a aljannar firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma yau ita ce ranar mu ta rufe karatu. Duk karatun da muka yi yanzu to kuma sai bayan sallah. Da haka wannan karatu insha Allah daga yau sai kuma bayan sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.